إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shin darasi na 12 a karatunmu na Zawabi a Fiqh Sunna qadiman wa hadithan, yau 29 watan Muharram ma shekarar ta 48 bayan 401, yau 14 ga watan Julai, watan 7, shekara 2026. Wancan sati mun tsaya a shafi na 60 daga ɓangaren dama, ɗaya littafin kuma daga ɓangaren hagu, shafi na 60, a inda malam yake bayani game da Ahmad Amin, Dr. Ahmad Amin, wanda ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauki rigar wato aƙidar istishraqiyya suka sanya a jikinsu kuma suka zama masu hidima da fikira ta istishraqiyya don tarwatsa addinin musulunci da yaƙi da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. A sama idan muka duba, malam yake magana game da shi Dr. Ahmad Amin, ya ce wa baqiya ala ara'ihi hatta mat. Ba a samu shaidu ba wanda suka tabbatar ko rubutunsa ko wani masoyinsa ko wani ɗan uwansa da ya ce wato Dr. Ahmad Amin ya bar wannan aƙida tasa mummuna da tarwatsa hadisan ma'aikin sallam da kuma aibata sahabbai da ɓata musulunci da ya gargala da shi, haka ya mutu da ra'ayinsa. Malam ce wa huwa ma'al asafi shadid la yamutu ila al-ilmi bi sila, ya ce abin takeici kuma ba shi da alaka da ilimin addinin musulunci. Bal yab'athu shakka fi nazahatihi al-ilmiyya, sai dai kawai ya dinga tarwatsa musulunci da addini da ilimi ta hanyar amfani da shakka, yana yada shakka, yana bazata cikin abu mai amfani, mai daraja, mai kima. Wanda malin ya magana akan footnote, kana son ƙarin bayani ka duba Dirasatun fil Hadith an-Nabawi, shafi na 27. To sai yake so ba mu misali game da irin wannan abubuwa, ya ce wa ala sabil misal nadhkuru nassan wahidan, ya ce a taƙaice za mu ba da misali guda ɗaya min kitabi, daga littafinsa, hawala fihi an yuthira shubuhati hawla sunnati wa dawawiniha khassatan, yayi ƙoƙari ya warwatsa ko ya barbaza shubuhohi game da sunna da kuma littattafan sunna da suka rawaito wannan sunna ta musamman, ya ce da musamman Sahih Bukhari minha, daga cikin su, wa an ya'ti ala sarhi sunnati ash-shamikh min bunyanihi idh qala, dan ya zo wa sunna daga gininsa mai girma tankame dan ya diki ginin ta ƙasa yadda zai ruguza shi, kamar yadda yake cewa وقد وضع العلماء للجرح والتعديل قواعد ليس هنا محل ذكرها. Yace lalle malamai sun sanya ilimin jarh wa ta'dil ko malaman jarh wa ta'dil sun sanya ka'idoji na wannan ilimi, amma nan ba gurin aibata ko faɗin wa'annan ka'idoji wani ilimin jarh wa ta'dil, walakinnahum, sai dai su, wal haqqu yuqal, wa za a faɗi gaskiya. To wannan faɗin sa wal haqqu yuqal zaka iya mata layi, irin dabarunsa kenan da abin da yake karewa dan ka ɗauka abin da yake faɗa gaskiya ne. Yace wal haqqu yuqal, wa gaskiya dole a faɗe ta. Me za ka ɗauka? Malaman jarh wa ta'dil sun yi ba daidai ba, suna da matsala, suna da shirme, yasa shi ya gano shirman, ya gane kuskuren, zai faɗi gaskiyar. Mutumin da bai san su ba sai ɗauka haka ne. Yace su walakin nahum anau bi naqd al isnad, abin da kawai suka sanya shi muhimmi gare su, su dinga naƙadi ga isnadi. Menene naƙadi? Shine wato fayyacewa da rereyewa a gane wani isnadi ne inganta, wani isnadi ne bai inganta ba, shine an-naqd. Asalin lafazin naqd an ɗauko daga naqadi, naƙadin kuɗi, a baka wato kamar kwandala ka gane wannan zinariya ce ko kuma azurfa ce ko kuma ƙarfe ne. To ka rere tsaba da wanda ba tsaba ba, shine an-naqd. To sai aka aro kalmar kamar isti'ara ce aka sanya ta a cikin maganganu. Idan ka gama magana kan mutum zai zo ya lissafa abin da ka faɗa, ya hukunci kai daidai a nan, baka daidai ba, shine an-naqd. Duk da cewa naqd wajen malaman adabi akwai sharaɗansa, dokokinsa wanda malamai suka bayar, to nan ma shi ma ba gurin maganarsa ba ne. Sai ce bi naqdil isnad, suna naqadi ne akan isnadi, suna duba ruwa masu rawaito hadisi, suna duba Wato halata dabtihim, irin ƙarfin haddasu, da kuma adalatihim, da kuma adalarsu, da kuma ya isnadin yake, akwai saqt fil isnad ko kuma babu. Yace bi naqd al isnad akthar mimma anaw bi naqd al matn. Yace sun fi kulawa da naqdi akan isnadi fiye da suke kula da naqdi akan matani. Menene matani? Matani shine nassin hadisi, wato tsagwaron faɗin ma'aikin sallam shine al-matn. Asallam ce innamal a'malu binniyat, wannan shine matani, shine nassi. To shi a ganin sa ba sa irin wannan naqadin. Sai yake cewa fa qalla an yadhfara aw an tadhfara minhum bi naqdin min nahiyatin. Yace da ya ka same su, fa qalla, da ya ka same su da naqadi a wani ɓangare, annama nusiba annabi sallam la yattafiqu wa dhuruf allati qilat fihi. Sai ka tarar da hadisi an sallallahu sallam ya faɗe shi amma bai dace da zamanin da aka yi wannan maganu ba. Aw anna al hawadith, ko abin da ya faru at tarihiyya na tarihi, thabita, tabbatatu, tunaqiduhu, suna karo da abin da aka ce ga annabi sallam ya faɗe shi. Kaga shi ya dogara da cewa wato suka ga hadisi ya zo amma a zamanin yanayin bai dace da wannan mutum ba, ko kuma tarihi da abin da aka rubuta shi a tarihi aka sani ya saba da wannan hadisi. Aw anna ibarat al-hadithi naw'un min at-ta'biri al-falsafi, ko kuma lafazin hadisin ga gan shi nau'i ne na falsafa, wato a cunkushe an ba da dokoki, yukhalifu al-ma'luf, wanda ya saba wa abin da aka saba da shi yau da gobe, fi ta'bir nabawi ko fi ta'bir na sallam, cikin maganar ma'aikin sallam. Aw anna al-haditha yusbih fi shurutihi, ko kuma ga hadisin yana kamanceceniya a cikin sharaɗansa, wa quyudi, da kuma abubuwan da suka yi da baibayi gare shi, bi mutunil fiqh, da matanin na fiqh, ka'idoji, wa yajuzu wa yahillu wa la yajuzu wa yahrum. To su abin da ba sa su kenan, ba sa so shari'a ta ce yahrum, haramun ne kai kaza, sai dai a bakka ka samu hurriya ta yin addini yadda kake so, wal iyaz billah. Mallam ya ce wa hakaza, wa ke faɗin wannan? Shi Ahmad Amin. To a ƙasa a footnote na tsallake, yana da kyau mu koma inda malam ya mana bayani dan ya kare batun cewa malaman hadisi ba sa duba zuwa ga matani, sai dai kawai duba zuwa ga isnadi, wanda za mu zo mu ji inda ma shi yake tuhumar ma Imam al-Bukhari akan wannan matsala. Mana ya ce fi hadha al-kalam haifun wa dhulm, ya ce wannan magana da ya faɗa Ahmad Amin akwai kauce da zalunci lil juhud, game da gudunmawar da allati bazalaha al-muhaddithun, wanda malaman hadisi suka bayar, li hifz hadith an-nabawi, dan kare hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa takhlisihi min kulli ma yashubu, da kuma wato tsarkake shi duk abin da zai aibata shi ya bata shi. Yace fa inna ulama al-jarh wa ta'dil, kaga malaman ilimin jarh wa ta'dil. Me jarh wa ta'dil? Shine ilimin da ake gane darajar rawi. Darajar rawi, za a karɓi riwayarsa ko ba za a karɓa ba, thiqa ne ko ba thiqa ba ne. Sannan a ji maganganun malamai daban-daban game da shi wanda suka shahara da wannan ɓangare. Hakika malami baya shiga cikin irin wannan ɓangare sai mutum da ya tumbatsa, ya cakudu da hadisai masu ɗimbin yawa, ya saba hulɗa da tarajim arwa, wato biography na masu rawaito hadisi, da kuma abin da malamai suka ɗauka a wajensa, kuma yadda suke kula da malamin hadisi. Malamin hadisi kallon sa ake, kallon kokof ake masa. Yana wani abin da ba a saba da shi ba, ba za a karɓa ba. Alal misali, Imam Zuhri aka ce misa ba karɓa hadisi wajen Ahmad bin Tolon ne ko bin wane ne, sai ya ce ai ya gan shi yana tafiya akan, ya hau kan wani alfadari ne, ɗan gajere, ɗan dukurkuri, irin gajeren abin nan. Sannan shi ko mutumin Allah ya bashi girman jiki, ga katon ciki, ga katon gemu, sai ga siffar malami mai kunya bai kamata ya hau kan wannan ɗan tukurkuyin abu ba. Kamar a ga babban malami ga girman jiki, ga girman gemu, ga girman, ya hau kan keke, ba haram ba ne, ba haram ba ne, amma sai ga siffar bata dace da shi ya hau keken ba. Ko kuma ya hau jaki, sai ga siffar bata dace ya hau jakin ba a gurin da ba a ganin masu daraja suna hawa jaki. Amma inda ake ganin masu daraja suke hawa jaki, hau jakinka, hau jakinka, wala haraja. Inda ake ganin masu daraja kamar Turai, ka hau keke. Shugaban ƙasar da keke ke hawa yake zuwa ofis, wata ƙasa a nan Europe. Da ya sauka daga mulki, ya ba su kayan su, jakarsa ya ɗauka, ya hau kan keken sa ya tafi sa gida. Ba ruwansa. Mu sai ga an doka da convoy, malam, keke ke zuwa aiki da keke. Kaga amana a wajen su, mu kuma wajen babu amana. Shine yake cewa fa inna ulama al-jarh wa ta'dil tanawalu naqd sanad al-hadith kama tanawalu naqd matni.
Yace lallai malaman ilimin jarh wa ta'dil na sanin yadda mazaje suke masu rawaito hadisi, za a karɓa hadisi a wajen ko ba a karɓa ba, sun ɗauki bincike game da sanadin hadisi kamar da suka ɗauki bincike a sanadin matani. Wa innal juhuda allati badaluha, kuma irin gudunmuwar da suka bayar da ƙoƙari fi naqdil matni, wajen naqdi ga matani, a fayyace matanin, larabcin sa yayi, larabcin annabi ne a sallam shi ya faɗe shi ko kuma ba haka ba. Yace la taqillu an juhudihim fi naqd sanad. Yace ƙoƙarin da suka bayar wajen kula da matani nassin hadisi, ya ce ba zai gaza ba wajen kula da suka yi akan naqdi ga isnadi. Yace wa nastati'u an narudda ala kulli man yadda'i, ya ce da mu iya ba da amsa ga duk mutumin da yake da'awar cewa anna naqdal ulama'i kana musabban ala sanad, wa'inda suke cewa lallai naqadin malamai na hadisi kawai ya kasance akan isnadi ne kawai, don al-matn, banda matani, bi annahum kama wada'u alamatin litamyiz as-sanad ad-da'if, kamar yadda suka sanya, su malaman suka sanya alamomi wajen gane bambance sanadi wanda yake mai rauni min as-sanad as-sahih, daga sanadi wanda yake ingantacce. Wada'u alamatin, haka ma sun sanya alamomi tumayyizu matn al-khabar, wannan za su bambance mana matani na labari, al-mawdu', na kage na ƙarya wanda aka jingina shi ga ma'aikin sallam, ko da wanda yake ba na ƙarya ba ne. Yace wa hadhihi alamatu thamaniyatun, ya ce wannan alamomi ga sunan guda takwas, lil matni, game da matani, wa arba'atun lis sanadi, kuma huɗu ga sanadi. Shine malam ya ce alamatu al-wad'i fil matn, yadda ake gane alamomi na hadisi na kage na ƙarya a jingina shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko ya ce rakakatul lafzi. Rakaka lafazin yana nufin cewa abin da yake ba na gaske ba, ba na hakika ba, na kwaikwayo. Ana so a yi bature ba iya ba, in je da inyamurai suke faɗa, sun gaza biya, suka ce ana so a yi bature ba iya ba. To shine rakaka, yana da rakka, wato yana da da'af da rauni, riqqa, siriri ne, bai da ƙarfi, ba shi da matana, bai da kwarjini, bai da kauri. Shine ake samun sa a cikin lafazi, fil marwi, a cikin abin da aka rawaito, bi haisu yudriku man lahu ilmamun bil lugha, ta yadda duk mutumin da yake da fahimta ta harshen larabci zai gane cewa anna hadha laysa min fasahatin sallam, zai gane wannan ba fasahar annabi bace, zai ga shi ma zai iya wannan larabcin. To da yaran maki sallam a hadisansa za gane wato gagara ba ne. A sallam ya fi kowane dan balarabi ya iya larabci. Yace ana afsahu man nataqa bid-dad aw tarwa bi lughati ad-dad. Wasu malamai suna cewa hadisi mai inganta ba, wasu kuma suna inganta shi. To amma kan sahabbai da waɗanda suka zo larabawan ƙauye sun sallama wa annabi sallallahu alaihi wasallam wajen sanin ma'anar kalma da sanin tarkibi da ba da magana ko ya fahimci shi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance idan ya magana sai ce fassara musu, wani sa'in sun gane, wani sa'in ba su gane, shi ke fassara musu abin da yake nufi sallallahu alaihi wasallam. Yace walakin al-madar fi rikkati ala rikkati al-ma'na, sai dai abin da mu muke duba a nan, abin da malamai suke duba a nan wajen rikka, wajen laushi da rauni na ma'ana, ba na lafazi ba. Saboda me? Yace fa haythu ma wujidat, a duk lokacin da aka samu irin wannan rauni a wajen ma'ana, dallata alal wad, sai mu gane wannan raunin ma'anar ta dace a ce hadisin kirkiro shi akai. Yace amma rakakatul lafzi, amma a samu rauni wajen tarkibi, kuskure a nahwu, kuskure wajen hada kalma da kalma, ya ce faqat kawai, fala tadullu ala dhalika, baya nuni akan cewa wannan hadisin mai rauni ne, li ihtimali an yakuna rawahu bil ma'ana, ta yi rawun ya rawaito da ma'ana ne, ya manta hadisin lafazin ma sallam, yau da gobe ya manta hakikan sallam ya faɗe shi, sai kawo larabcinsa, sai aka ga an samu rakaka fil lafz, kuma zai yi a samu haka. Yace fa ghayyara alfazahu, sai canza ma'anarsa, da ghairi fasihin, ba ta da ya fasaha a ciki ba. Da ya rawaito da ma'ana, shi kuma ba annabi ba ne, ba zai iya magana in ta maki sallallahu alaihi wasallam. Yace na'am, in sarraha, idan mutumin da ya rawaito hadisi da ma'ana da wannan rakka din ta lafazi ya bayyana cewa bi annahu min lafzin sallam, daga lafazin sallam ne, ta ce masa fakadi kai ƙarya, saboda wannan larabcin ba na annabi ba ne, lafazin sa akwai rakka a ciki. Amma idan ce ba na abu ba ne, ya ce ku auka ma qala sallam, to mun gane cewa ya rawaito ne hadisi da ma'ana, kuma wannan ana rawaitowa. Duk da cewa wasu malamai da dama kamar Ibn Sirin da makamantan sun hana rawaito hadisi da ma'ana, sai dai ka haddace, in baka haddace ba kai shiru. In ma ka faɗi yadda malamin ka ya faɗa ya rawaito daga sallam, to ka faɗe shi ko kai shiru. To wannan rikka din akwai maganganun su da yawa, akwai misalan su da yawa. Daga ciki akwai yadda suka ce wai annabi sallam ya faɗa, ya ce alaikum bil wujuhil milah.
Lallai ku kula da fuskoki na kyawawa. Fa inna Allah yastahi an yu'adhiba wajhan malihan bin nar. Kuma Allah na jin kunya ya azabtar da fuska kyakkyawa da wuta. To haji wannan shine rakka a cikin ma'ana, rakakatun fil ma'ana. Annabi sallallahu ya fi ƙarfi ya faɗa wannan magana. Wallahi ku mutunta mutum kyakkyawa kenan. Kaga wannan fasadi ne, fasikanci za a koya jama'a kenan. Kuma babban laifi ma a jingina Allah laifi, Allah na jin kunyar fuska kyakkyawa duk zunubin da yi. Ko mutane kyawawan ba su fi zunubi ba, a mun afuwa. Kyawawan duniya ba su ne fitanannu, su ne mawaƙa, su ne fitsararru, su ne abubuwa mashayakiya. Sai ga munanan su ne masu addini a masallaci. Wani bawan Allah zai aure, Allah shi dai shi wannan sirri ne. Aka ce ya aure, ce shi sai mai kyau zai aura. Shikenan duk inda aka yi shi sai gansu da hijabinsu da niqabinsu. In sun buɗe sai gansu munana baƙaƙe. Ce su me yasa ba a samun masu addini kyawawa? Allah kai mana afuwa. Daga cikin irin wannan batu wanda malamai da dasi magana akai, kamar hadisin da suka jingida ga ma'aikin sallam wanda bai inganta, mawdu'i ne, wai law kana al-urzu rajulan, law kana, kaji yunwa ce, harkar yunwa ce a nan. Law kana al-urzu rajulan, wai da shinkafa namiji ce, lakana haliman, da ya kasance mai hakurin gaske, ma akalahu jayun illa ashba'u, ba mai yunwacin da zai ci shinkafar nan sai ya koshi. Kaji wannan me tsarin shari'a cikin harkar shinkafa da koshi da wata magana kuma ila yau suka ce arba'un la tashba'u min arba, wa abuwa guda huɗu ba sa koshi da huɗu, su huɗu ne kuma su ma ba sa koshi da ɗayan. Suka ce unsa min rajul, mace ba ta koshi da namiji, tana koshi da namiji ba, ba a sa matar take sakin mijinta ko ta yaji. To shi annabi la yantiqu anil hawa, in yi magana baka jin shakka a ciki, baka jin magana gyara a ciki. To amma su a gurin su akwai abubuwa guda huɗu wanda ba sa koshi da ƴan uwansu. Wato mace ba ta koshi da namiji, ƙasa ba ta koshi da ruwan sama, sannan idaniya ba ta koshi da gani, kullum sai ta yi kallo, sannan kunne baya koshi da jin labari. Shi ma wannan hadisi ne mawdu'i wanda yake la asla lahu. Daga cikin irin wannan batutuwa har ila yau zaka ji maganar su, wato suke magana akan wa sallallahu ya ce la tasubbu dika, dik shine zakara. Annabi sai wai kada ku zagi zakara, fa innahu sadiqi, to da shi zakara abokina ne. Kaji. Walau ya'lamu banu adam, da ƴaƴan annabi adam sun san cewa ma fi sautihi, abin da yake cikin sautin zakaran nan, la sharawri shahuda, sun sayi gashin zakaran nan, wala ahmahu, da naman sa, bidhahab, da zinariya. Haka wannan ya dace a dan far wanda ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ka bai dace. Abu na biyu, fasadul ma'ana, kaga ma'anan ma ta ruguje ta lalace. Kal ahadith allati yukadhibuha al-hiss, kamar hadisan da hankali za su karyata, kamar irin wa'annan za su karyata. Sannan wa tubtiluha ash-shawahid as-sahiha, hujjoji ingatattu za su ruguza. Alal misali, kamar akwai bazinjan. Bazinjan wato dangin ɗata ne, da ɗata da yalo da kuma wato sayaran bello da ɗata da irin wato irin yalo ɗin nan. To shi bazinjan wani ƙato ne dogo babba, ya fi su girma, mafiya abinci ake sanya shi. To babba ne. Sai suka ce an sallam ya wani sahabi ke cewa wannan yalan yana da cuta, ana kiransa ɗatan bature ko yalan bature. A nan yan kaba akwai ne wasu wa sallam da ya je ya ce akwai cuta, ya sallam sai lunkume shi. Mutum ba zai lunkume shi ba, sallam ya lunkume shi lunkumawa ɗaya. Sai suka ce an sallam ya ce, ya ce wannan badinjan ɗin, ya ce innamal badinjanu shifa'un min kulli da, ko badinjan magani ne na kowane abu, na kowace cuta. Ya ce wala da a fi, babu cuta a cikinsa. Wannan hadisan da dama sun zo a cikin mawdu'at Ibn al-Jawzi, mujallal na 3, shafi na 125. Sannan abu na uku wanda shi ma ba laifi a sanya shi, akwai hadisin suke cewa wato bazinjan shifa'un min kulli da, magani ne na kowace cuta. Ba za a yi a ce bazinjan yana maganin kowace cuta ba. Hasali ma mai ulcer in ya ci yalo ta masa da ulcer yake.
Ko ɗata sai ta maka da ulcer. Akwai gauta, shi ma gauta akwai amfaninsa, akwai shi amfaninsa, yana riƙe ciki. Idan ciki ya lalace ka ci gauta sai ya hana ka zuwa ban ɗaki da yawa, kamar da sallah alal misali. Abu na uku, ma yunaqidu nassal kitab, abin da yake cin karo da nassin alqur'ani. Kamar wani hadisi na ƙarya suke cewa wai annabi ya ce man hajjal baita wa lam yazurni faqad jafani. Duk wanda yayi aikin haji bai kai min ziyara ba, to lallai ya min jafwa, wato ya nisa ta kansa gabari na, ya min babban laifi ko kuma yana gaba da ni, shine aljafwa. To wannan hadisin da suka faɗa shine malai ke faɗa ma yunaqidu nassa alkitab, abin da yake sabawa ayar Qur'ani. Wannan maganar ta saba Qur'ani. Me Allah yake cewa? Walillahi 'alan nasi hajjul bait. Lalle Allah ya dora mutane hajjul bait kawai, bai ce ziyara annabi ba. Shi ma ce liman istata ilaihi sabila. To yanzu da ya ce man hajjal baita wa lam yazurni, bai kai mun ziyara, in baka samu iko ba, kaga ba a baka excuse ba, ba a baka uzuri ba, kawai faqad jafani in baka samu ba kawo ziyara. Kaga wannan wani mutum ne kawai ci abinci yake so ya nuna maka muhimmancin ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ta ya faɗa da kyakkyawan niyya ne, amma kuma ya kawo tsarfa addini wanda Allah bai saukar da shi ba. Ko kuma ya kasance abin nan da aka faɗa yana karo da sunna. Kamar faɗin su mallam ya ce wa sunna al-mutawatira, sunna ta zo mutawatira, ta zo ta guri da dama an rawaito ta. Aw ijma'ul qat'i, ko ijma'in da malamai suka yi idigal. Wani hadisi ke ce an sallam ya ce jannibu masajidakum subyanakum wa majaninakum. Jannibu masajidakum subyanakum wa majaninakum, ku kautar da masallatan ku ƴaƴayenku da mahaukatanku. Ba laifi mahaukaci dai kada ya zo masallaci da kilima sallah ta hargitse. To amma ƴaƴa fa, mun ga hadisan da suke mutawatirai sun saba wannan. Sun sace kada ka ƴaƴan masallaci na kai su filin balkin da gidan shaye-shaye, in ba zo masallaci na su je. Jannibu, a kautar da su. Yasa za ku ga wasu mutanen da daga an zo masallaci yara sun ku tafi, ku fita. Na san lokacin da ake kore yara daga masallaci, ku fita, ku fita, ku fita. Ya hau sahun gaba a kore shi san baya, in ya hau sahun baya a ce fita daga masallaci, kun cika wasa, kun cika wasa. Sai ga yaran nan ku an hana zuwa masallaci sun tafi ina wata duniyar. Allah kiyaye. To amma mun tar da suna mutawatira sun nuna mana lallai yara a koya musu sallah, a koya musu sallah. Kuma mun ga iqrari taqriri na ma'aikin sallam ya tabbatar ya ga sahabbai suna zuwa da ƴaƴansu masallaci, bai hana ba. Yace muru auladakum as-salata bi sab'in, kuma ci ƴaƴanku su ringa sallah in sun kai shekara 7, wadribuhum alaiha bi ashrin, in sun kai shekara 10 ku dake su. Mun ga yadda yana kan mimbar yana huɗu ba, Hassan ya taho ya shigo cikin masallaci, sallam ya sauka ya ɗauko shi, an nuna masa zuwa masallaci, da an hana shi zuwa zai zo ba zai zo ba. Ga sabon da suke zuwa masallaci, wani Annabi sallam bawan Allah nan da ɗansa ya rasu, ɗansa ya taho da shi masallaci, ya ɗaura shi a wuya, ya hau yan baban, ya hau kan cinyarsa duk. Annabi sallam ya kwana biyu bai gan shi ba, aka ce ai ɗansa ne ya rasu. Wanda ya rasa ɗan ya daina zuwa masallacin ma miskini. Asalin wata rana gan shi ya ce ba na ganin ka, ya ce wallahi ɗansa ne ya rasu. Ya ce wanne ka fi so, da Allah ya baka ɗanka ka rayu da shi, ko ya binne ko ka binne shi, ko kuma Allah ya ɗauke maka shi kai haƙuri da gobe kiyama ya zo ya riƙe hannun ku shiga aljanna, wanne ka fi so? Ya ce ya fi son ya riƙe hannunsa ya mutu, ya riƙe hannunsa ya shiga aljanna. Ina hadisin da wani bawan Allah ya ce ina bin ma'aikin sallam sallah, aka yi sujuda aka daɗe ba ɗago ba, sai na ɗaga na ga me yake faruwa ne, sai na ga Hassan ne ya hau kan bayan ma'aikin sallam. Wannan hadisai ne masu ɗimbin yawa. Hassan ko Hussein ɗaya na hawa kan bayan ma'aikin sallam yana sallah. Kaga wannan hadisi ya saba wa mai abin da yake hadisi mutawatiri da kuma abin da yake ijma'i ne qat'i na al'umma. Abu na huɗu ya ce kullu hadithin yadda'i tawatu sahaba, duk wani hadisi da yake da'awa akan cewa sahabbai sun hada kai ala kitmani amrihi ko ala kitmani amrin, wajen ɓoye wani lamari, wa adamu naqlihi, kuma suka ƙi su ɗauko labarin su bawa al'umma, kama tazumu shi'a, kamar da shi'a suke riyawa fi hadithi khilafati Ali, game da hadisin khilafa Ali. To shi'a suna tuhumar sahabbai, mafi yawan sahabbai sun ɓoye hadisin da ke magana akan khalifanci na Sayyidina Ali. Wancan ku ba ta da za a yi kai mutane 10 ko 20 su haɗa kan ra'ayi da wuya.
Sahabban nan ba na sallam ya rasu ya faku ya basu sun fi 10,000, wasu suka ce 12,000. Duk wannan hadisi an sallam kun da ya magana akan khilafancin da falalar Sayyidina Ali, in yayi shi a gaban jama'a yake ko a ɓoye? In a ɓoye kaga ba so yake a sani ba. Wani sai kirawo ya gaya musu. In ku so yake a sani, a ya kamata ya alal mala, a filin Arfa ko a Mina ko a hanya ya tara jama'a ya gaya musu, dan kada ya faku wani ya ce bai yadda ba. Nan akwai da fitina. To haka ta kasance duk hadisan da suka zo suke nuna wannan ƙarya aka yi musu. Ƙarya aka yi annabi aka jingina dan a nuna cewa Sayyidina Ali shine khalifa. Abu na biyar, kullu hadithin yukhalifu al-haqa'iq at-tarikhiyya. Duk hadisin da zai zo ya saba wata haƙiƙa ta tarihi allati jarat fi asr rasul, wanda abin nan ya abku a zamanin Annabi sallam, littafin sira tarihi sun rawaito, sai hadisin ya zo saba. Aw iqtarana bi qara'in tusbitu butlanahu, ko kuma aka samu qara'in, alamomi da qarina wanda za su ce lalle wannan hadisi ba daidai yake ba. Mithlu hadith wad'il jizya an ahli Khaybar. Wasu Yahuda ne suka kinkimo hadisi na ƙarya, sai sallam ya ɗauke wa mutanen Khaybar, Yahudawan Khaybar, jizya. Suka ba hujja suka ce Sa'ad bin Mu'adh yana nan aka yi shine shaida. To amma sai mu duba tarihi, Sa'ad bin Mu'adh ya je Khaybar? Bai je Khaybar ba. Yakin Khandaku shi aka fara, yaƙin gwalgwalo, shekara ta 4. A lokacin aka harbo masa kifiya ta sami ƙwabirinsa, jini da ruwa ya dinga zuba har sai da jinin jikinsa ya ɗauke, Allah ya ɗauki ransa a masallacin manyan sallah. Sa'ad bin Mu'adh da suka tashi kinkimo labarin kuma a yaƙin Khaibar da suka fice yana nan bacin bayan. A wannan ya saba tarihi. Abu na shida, an yakuna khabaran an amrin jasim, ko hadisi ya zo da wani al'amari mai girma, ka hasr al'adadi lil haji an al bait, kamar a ce Alhaji in zaka yi aikin haji uku kawai zaka yi, ko sau biyu ko sau ɗaya. To haka wannan yana buƙatar hujja. To in hadisi ya zo da wannan kasan ba dai ba ne, ya saba. Thumma la yanquluhu minhum illa wahid, sannan kuma sai a samu hadisin ba wanda rawaito a cikin sahabi sai mutum ɗaya. Li'anna al'adata jariyatun, saboda al'ada ta tafi akan cewa bi tazahuri al-akhbari fi mithli dhalik, ta irin wannan lamari mai muhimmanci da aka san shi aka canja shi, lalle ana buƙata a rawaito shi ta hanyar da dama. In har shari'a ta ce mai aikin haji ga adadin da kada ake so yayi, kada ya wuce, kada ya ƙara, to lalle ana buƙatar hadisi wanda ke tabbatacce kuma sahabbai za su rawaito. In ba haka ba hadisin na ƙarya ne. Malam ya ce na bakwai, muwafaqatul hadithi li madhhabir rawi. Kamar mutumin da yake da'awar ya rawaito hadisi yana goyon bayan mazhabarsa. Yana goyon bayan mazhabarsa. Malam ya ce wa huwa muta'assibun, sai kasance mai rawaito hadisin mai ta'assubanci kawai na sai sani bai dardan kuwa ba, ko shine akan gaskiya, duk sauran mutane akan halaka suke. Mughalin, mai nuna tsanani ya ta'assubi wajen ta'assubancinsa, ka an yarwi rafidin, kamar wanda yake rafidi ya rawaito hadisi fi fada'il ahlul bait, wajen falar Ahlul Bait. To mafi yawa za ga hadisai rababbu man da wani babu isnadi ba, wani ma a cikin su mawdu'i ne a rawaito wajen falalar Ahlul Bait. Au marji'iyun hadithan fil irja, wanda suke da'awar irja ya ɗauko hadisi akan irja. Duk irin wannan akwai su hadisai barkatai. Ka je falalar Hussein, idan ka duba isnadin sai ga hadisin nan mayyit halik, isnadi halik, wa'inda ma suka fito ba a san su ba, majahil ne, wani muttaham bil kadhib, wani kadhab ne ma, wani ba a san ma asalin sa ba, wani mata ba mujusi ne mai bauta wa wutan ya shiga ciki dan ya bata musulunci. To akwai su da dama. Malamai sun yi littafai akan hadisan mawdu'at kala kala, in ka ji hadisan nan zaka yi mamaki. Imam Shawkani yayi, Ibn Jawzi yayi, Imam Zahabi yayi. To irin wannan mutum bai kamata ya sakace da su ba. Abu na takwas, istimalul hadith ala mujazafat. Hadisi ya zo yana bayanin wani abu mai hadari ko adventure, wa ifratin fi thawabi al'azim, ko kuma ya kai isa matuƙa wajen faɗin lada, ladan ya zama kamba maladan.
Muqabil amalan saghir, akan wani aiki dan ƙarami. Saboda shari'a tana tafiya da hankalin ɗan adam. Irin abin da kai na alkhairi, irin girmansa irin ladansa, irin karancinsa irin ladansa. To ai maka wani hadisi, ka maka wani hadisi aiki dan ƙarami amma kuma ladansa mai yawa, to wannan babban lamari ne. Mana cewa ila janibi hadhihi alqawaid, da kuma kaga irin wannan ƙa'idoji da aka ambata duk suna magana akan menene? Akan matani kawai. Yace qad takawwanat inda akthar ulama'i malakatan khassa. Da irin wannan ɓangaren to wasu malamai na ilimin jarh wa ta'lil sun samu malaka, ƙwarewa ta musamman, natijata li dirasatihim hadithan sallam, sakamakon binciken su da karanta hadisin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, wa hifzi, da haddace shi, wa muqanat tarafihi, da yadda suke har hada wato ɓangaren wannan hadisi da wannan ɓangaren hadisi, da farin wannan hadisi da farkonsa da kuma ƙarshen wannan hadisi, su haɗa su wanda suke magana akan guri ɗaya. Shi sa malamai suke cewa mutum bai halatta yin ijtihadi ba akan matsala ɗaya. Wato a tambaye ka me hukuncin azumi ko hukuncin zakka, sai ka tattara abin da yake far'iyya ce ta matsala hadisi 250, wasu suka ce 150, amma ka samu hadisi bi ka ba da fatawa, a akwai da dama baka san su, sai ka ba da fatawa a bisa jahilci. To saboda yadda malaman nan suke hada irin wannan ruwayoyi da sanin wannan hadisi da haddace shi, fa asbahu ya'rifuna li kathrati mumarasatihim hadha, ya kasance saboda yawan yadda suka saba da wannan hadisi sun san cewa ma huwa min kalami sadiq al-masduq. Suna gane wannan lalle maganar annabi ce as-sadiq mai gaskiya, al-masduq abin gaskatawa, sallallahu alaihi wasallam. Alƙaran misali, kai da abokinka, abokin nan kun shekara 5 ko shekara 10 kuna tare, idan aka ce maka wani ya aikata kaza, ka san abin da zai faɗa, ka san abin da zai aikata, ka san abin da ba zai iya aikata ba, ka san abin da ba zai iya faɗa ba. Ana ga maka wani ya yi kaza, ka ce a wani ba zai kaza ba, ana san shi, tare muka taso. To haka in ka saba da maganar mutum, ballanta ta annabi sallallahu alaihi wasallam, karanta maganganunsa ibada ce, addini ne. Ka saba da su, za ka gane wannan maganar sai wannan kuma maganar titibiri ne yake so ya shigo cikin gonan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ma laysa min kalami, da abin da baya cikin maganarsa. Wannan idan kana son ƙarin bayani ka duba as-sunna qabla tadwin ya Dr. Muhammad Ojaj Al-Khatib, shafi na 239 zuwa shafi na 248, tab'atu thalitha, bugu na uku wanda aka buga shi a 1980. Waraji aidan, ka koma littafi Qawaid at-Tahdith lil-Qasim, duk akwai su online. In kana da babbar waya zaka yi download din su. Ka duba Qawaid at-Tahdith lil-Qasimi, shafi na 164, bugu na Al-Halabi wanda aka buga shi Al-Halab, ƙasar Suriya. Wa muqaddimatu tanzih shari'ati al-marfu'a an al-akhbar ad-da'ifah al-mawdu'a. Wannan littafi ne mai kyau, hadisai, tattaro hadisai wanda suke munana rababbu, ya tara maka su guri ɗaya. Yana kyau mutum ya same su. Ibn Arrak. Sannan wal Manar al-Munif fi sahih wa da'if ibn al-Qayyim, zai baka sahih da baka da'if ibn al-Qayyim. Sannan wa Inayat al-Muhaddithin bi matn al-hadith lil-Dr. Mahmud At-Tahan. Da littafi kuma Manhaj Naqd al-Matn inda ulama al-hadith an-nabawi lil-Dr. Salahuddin Al-Adlabi. Yace hada, kun ga wannan batu, wa yujad mabhathu naqd al-matn fi jami'i kutub mustalah al-hadith. Yace akwai manhaj da tsari da aka bayar da kuma mabhath wanda ya buɗe fage, ya buɗe peji na musamman dan ai maka bayanin yadda malamai suke naqadi na ilimin hadisi a cikin mustalah. Wa bi hadha, da wannan, walillahi alhamdu, guda ta tabbata ga Allah, tatabakharu shubuhatul mustashriqina. Yace shubuhoyi da mustashriqai suka bayar za su zai zama hayaki ya tahe sama, bai da amfani. Da kuma wato shubuhoyi na talamizatihim, ɗaliban su, minal muslimina, da cikin musulmi wanda suka shiga ciki suka zama ɗaliban mustashriqai, za a warwaza maganganun su, zai zama bashi da kima, bai da daraja insha Allah. Wannan shine footnote da muka ɗauka, footnote na 64, wanda ilimi ne mai girma a cikinsa. Idan mun koma maganar mu ta maganar shi Ahmad Amin da ya kawo wannan shubha cewa yadda malaman hadisi, ilmin jarh wa ta'dil suke duba isnadi ba haka suke duba matani ba. Ya sake cewa a sama, shafi na 61 kenan. Yace walam nadfar minhum, wai ba mu tarar da wani abu daga wajen su ba, fi hadal babi, a wannan babi, bu ushri mi ishari ma anau bihi, da kashi da cin goma na daga abin da su kula shi, min jarhir rijali wa ta'dili, ne da suke jarraha mazaje da kuma bai da su udul, wato imma a su ko a soke su.
Su abin da ya dame su a ce maka wannan rawun mai rauni ne, shikenan ya rubuta hadisi. Bakin ciki suke ji, to suke a bashi guda bannansa ya wuce. Wa aballah, Allah ya kiya. To bai haƙura ba Ahmad Amin sai da ya ce hatta nara al-Bukhariya nafsahu, dama inda yake so ya zo kenan ya masa bulala. To littafin da kuke girmama shi bayan Qur'ani shi sai Bukhari, to shi ma ba mu taba shi. Yace had Bukhari shi ma kansa karan kansa ala dalil qadrihi, wannan yaban zai ƙarya yake, wa duk da kimarsa darajarsa, wa daqiqi fahsihi, da kuma bincikensa na ƙwarewa da kiyayewa. Yace yusbitu ahaditha, yana tabbatar da wasu hadisai dallatul hawadithu zamaniyya, wanda kuma abubuwan suka afku a zamanin, wal mushahadatu at-tajribiyya, da kuma abin da aka gani a fili wanda aka jarraba shi a rayuwa, ala annaha ghairu sahiha, cewa ko ba haka ba ne. Yayi amfani da me wani abin da yake abin da aka gan shi a fili aka jarraba shi ya goge hadisi. Daktasarihi ala naqd rijali, saboda shi yana ganin Bukhari ya tsaya ne kawai ya je takadi akan mazaje ba akan matani ba. Wannan magana ya faɗe ta footnote 65. Malam ya ƙara bayani cika duba Fajrul Islam shafi na 217 zuwa da 18, tab'atu an-Nahda al-Misriya, bugu da aka yi na wato maktaba wacce take Nahda Misriya 1975 miladiya. Fa'ida, shi mai littafin yake mana fa'ida. Laqad radda ala al-ustad Ahmad Amin kullum min, wannan maganar da Ahmad Amin ya faɗa ba a bashi haka ba. Yace ga wayanda suka bashi amsa. Yace ad-Doktor Subai'i fi sunna makanatiha ya bashi amsa. Mun karanta wannan amsoshin da ya bayar, wanda ke so zai koma shafi na 236 zuwa 319. Dr. Muhammad Ujaj Al-Khatib a cikin littafin sa Sunna qabla Tadwin, littafi ne mai kyau, na so mu karanta shi, shafi na 255 zuwa 59. Wal Ustaz Salim Al-Bahnasawi fi sunna al-muftara alaiha, shafi na 263 zuwa 66 zuwa ko shafi na 292 zuwa 295. Wa Salahuddin Maqbul Ahmad fi kitabi Difa' an sunna wa radd shubuhat al-mustashriqin. Wannan littafi ne mai kyau shi ma, Difa' an sunna da radd al-mustashriqin. Insha Allah za mu samu lokaci mun gama da wannan mun karanta shi insha Allah. Idan mun koma sama, bacin ya kawo maganar Ahmad Amin akan wannan batu, ya ce inna hadhihi shubuhat, hakika wannan shubuhohi allati atharaha ad-Doktor Ahmad Amin, wanda Ahmad Amin ya baza ta ya watsa ta wajen ɗaliban ilimi da kuma wanda suke jahilai, naqd sunna aw naqd sunna, dan ya ruguza sunna ya lalata ta. Yace tanummu an adami ittila'ihi ala manhaj al-muhaddithin, ya ce zai bayyana wace lalle wannan Ahmad Amin, Dr. Ahmad Amin ba shi da ilimi game da manhajin malaman hadisi fi naqdi mutun al-hadith, yadda suke naqdi wajen matani na hadisi, ba da wannan ilimin. Wa ihtimamihim al-kabir bidhalik, da kuma da suke ba da muhimmanci wajen kula da naqdi akan matani din kansa. Li'annahu, saboda me, qallama yujad kitabun, da ya ka samu wani tafi min kutubi mustalah hadith, a cikin tafin mustalah hadith, illa face sai ka same shi wa tanawala qawaid naqd al-matn, sai ka ga ba ka'idoji yadda ake naqadi akan matan, yadda ake gane lafazin hadisin ya inganta, ma'anarsa ta inganta, tabbas annabi ne ya faɗa, akwai rakaka a ciki, ya saba Qur'ani, ya saba wa hadisi, ko ba haka ba ne. Kama tanawala qawaid an-naqd as-sanad, kamar da wannan littafai na musala su ma sun karɓi ka'idoji wanda suke kulawa da sanadi, a ga sanadin ya inganta ko bai inganta ba. Kama la yakhfa ala man lahu ilmamun, kamar da wannan ba zai buyo ba ga wanda yake da ilmam, yake da diraya da masaniya bil hadisi, ilimin hadisi, wa ulumi, da sanin sa. Hada min nahiya, ya ce wannan wani ɓangare kenan. Wa min nahiyatin ukhra, wani ɓangare kuma, hadhihi shubuhat, wannan shubuhohi da ake aikawa, laysat walidat afkari, mu sani ba Dr. Ahmad Amin ne kirkiro ba, ba shine saboda bincikensa na ilimin addini da Allah ya bashi ba ya kukkutsa ya gano wannan lamari, ba ilimin sa ba ne, ba nasa ba ne. Malai ce bal saraqaha, sato waye, min kitabati ba'd al-mustashriqin, daga rubuce-rubucen wasu daga cikin mustashriqai. Malam sai yayi footnote, amma ba mu ƙara shi. Yace wa nasabaha ila nafsi, ya jingina wannan batu zuwa gare shi kamar shi faɗa, ma'a da'wal bahth, da da'awar cewa ai shi bincike yake, binciken addini ake, wa tahqiq, da kuma tantancewa, li alla yatanaffara minha an-nas, dan kada mutane su guje littattafan nasu, wala yusiru alaihi tha'iratul jumhur, kada kuma jama'a su taso su masa zanga zanga, su masa bore. Gudun wannan zai ce ai binciken ilimi ake, ana so a tabbatar haka ne ma ko ba haka ba ne, yasa muke bincike. Wai shi ma bai san hakika bincike ake, haka ba laifinsa ba ne. Footnote 66 a ƙasa yake cewa malam ta'arrada Gaston White. Wannan Gaston White wani masani ne na ilimin tarihi, musamman na addinin musulunci, ɗan Faransa, wanda aka haife shi 1887 kuma ya mutu a 1971. Ya zauna a Misra. A Misra akwai mathaf ko muthaf wanda yake fannin islami game da rubuce-rubuce na musulunci da tarihin musulunci, wanda buɗe shi kaman wato ɗaki ne na cultural wato activities na Larabawa, ya gina shi. Kuma sannan ya rubuce-rubuce akan tarihin musulunci da thakafa ta musulunci, musamman akan hadisi da kuma malaman hadisi. Shi ne ya rubuta littafi, sunan littafinsa Al-Hadith. Bature ne, ba Faranshi, Al-Hadith kawai. Ko kuma nan muna zaune ban rubuta ko Hausa ba. Shi ya rubuta Al-Hadith fi tarikh al-am lidiyanat, game da tarihi na gabaki da kan addinai. A cikin addinai din ya ɗauko addinai ya rubuta, sai ta musulunci, a cikin musulunci ta ɗauko magana hadisi. Li naqd al-hadith, dan ya rubuta hadisi. Fa qala, sai ce: wa qad darasa rijalul hadithi as-sunnah bi itqan. Lallai rijalul hadith, malaman binciken ko masaniyar hadisi, sun yi bincike, sun yi karatu na sunna bil itqan, da ƙwarewa. Illa anna tilka dirasa, sai dai wannan binciken da suka yi, kanat muwajjahatan ila sanad. Da kawai binciken da suka yi kawai akan sanadi ne, sanadi ya inganta, sanadi bai inganta ba. Kuma arifatar rijal, da kuma sanin mazajen da suka rawaito, wanda rawin ya yake, thiqa ne, thabtun ne, da'ifin ne, saduqun ne, yahim ko baya yi. Waltiqa'ihim, da kuma magana akan wannan rawi ya haɗu da wannan ko bai haɗu da shi ba. To da in rawi bai haɗu da malamin sa ba, ba ta da ya rawaito a wajensa. In ya rawaito a wajensa, mun san ƙarya yake, ko kuma akwai wanda yake tsakanin su an samu sab, isnadin bai inganta ba. Wa sama'i ba'dihim min ba'd, da kuma yadda wani suka ji da wajen su, kawai kawai abin da malaman mu suke kenan. Wa qala aidan, sake cewa: laqad naqala lana arwatu hadith sallam mushafahatan. Lalle masu rawaita sun nakalto mana hadisin sallam baki da baki. Thumma jama'ahu al-huffaz, sannan mahaddata suka tattara wannan hadisai, wa dawanuhu, suka rubuta su. Illa anna haula lam yanqudu al-matna. To kun ji bular, sai da waɗannan malamai da suka haddace suka rubuta ba su yi naƙadi wa matani ba. Haka da shaura kenan. Ka duba littafin sa As-Sunna qabla Tadwin, littafin da aka rawaito wannan bayani, shafi na 254, naqalan an naqalto daga littafin sa At-Tarikh al-Am lidiyanati, shafi na 365, Maddat al-Islam. Littafi ne shi dindime mai diyanat, wato At-Tarikh al-Am lidiyanat, tarihi na gabaki game da addinai. To a cikin ɓangaren musulunci, Islam, ya shigo da wannan madda al-hadith. Malam ya ce: wa hal kalamul Ustaz Ahmad Amin illa sadan li shubahati hadha al-mustashrik? Yace kaga maganganun Ahmad Amin ai ba komai ba ne sai dai amsa kowa na maganganun wannan mutumin Gaston Way. Gaston amsa kowa ce kawai, yaji ya ɗaga murya ya isar, tun kan ya faɗa din an riga an faɗa. Idan mun koma sama, mana ce: wa hadha huwa al-manhaju al-haddam. Wannan shine wani tsari, tafarki wanda yake mai ruguzawa, al-khatir, mai haɗari, alladhi ikhtarahu li nafsi, wanda shi Ahmad Amin ne zaɓa wa kansa. Wayan saul akharin, bai tsaya haka na laifi na biyu kuma sai yake bada nasiha ma ga wasu mutanen iltizami bidhalika, dan su riki irin manhajinsa, irin tsarinsa, da bathil afkar, dan a dinga yada wayannan tunanuka da ra'ayyuka al-istishraqiyya na Turawa wanda suke ruguza musulunci, fil awsat al-ilmiya, wajen tsakatsakin masu neman ilimi, ɗaliban ilimi, biduna dhikr mustashriqin, ba tare da an ambaci sunan mustashriqai ba. Sai a ce ai wannan maganar ai musulmi ne ya faɗe ta, ne sallah, ya zuwa aikin haji, ne azumi, ya faɗe ta, ya gano akwai kuskure wajen malaman hadisi. Amma inda musulmin nan da ya ɗauko ce ai wani bature ne Kirista ya faɗa, yace ai da mun Kirista ne, ya tsani musulunci, ba san addinin musulunci, ba san annabi, saboda duk abin da ya faɗa ƙarya ne. To sai a ɗauko maganar, sai a cire wanda ya faɗa, sai a ce su suka faɗa. Sai ce kaga tunda dan uwansu fa ya faɗa, ina jin fa akwai wani abu a ciki, musulmi ne fa ya faɗa, ta abin nan ba haka bane. Kaga wannan shubha ce. Yasa mana cewa al manhajul haddam al khatir, manhaji da wani tsari mai hadari ko mai ruguzawa. Mana ce wa kashafa an haqiqati hadha al amr ad-doktor Subai. Yace Dr. Subai mai suna makaranta shine gane hakikanin wannan lamari da makircin da ake mana. In kala, inda ke cewa: walamma thara niqashu fil asar, a inda wato tattaunawa ta yaɗu ta yawaita a Jami'ar Azhar, haula al-Imam az-Zuhri, akan Imam az-Zuhri, a shekara ta 1360, Hijriya. Wato abin da kai ci daga abin da Faransawa ko Faranshi ko na ce Turawa ma gabaki ɗaya mata suka yi wa duniyar musulmi shine sai a dinga ɗaukan zaƙurƙuran ɗalibai daga ƙasashen Larabawa ana kai su Turai, wasu a kai su Germany, wasu a kai su Ingila, wasu a kai su Faransa. Su Taha Hussein wanda ya tabbatsa ilimin lugha ya je Faransa. Ahmad Amin ya je Faransa da makamantansu. To suna zuwa can sai a ba su karatu irin wannan tunanin mara kyau, sai su zo da shi. In suka dawo kuma sai a sa wasu daga cikin su koyar a Azhar, wanda Azhar da an gina ta ne don mai aƙida ta Shi'anci. Da Ahlus Sunna suka ruguza daular Fatimiyya, aka ruguza aƙidansu, sai aka canza, aka hawwala manhaj, wato curriculum na tsarin karatunsu ya kuma na sunna. To ai Turawa sun san wannan tarihin, suna bi daki daki akan wannan tarihin, sai sun ɓata wannan tarihin. Sai su dinga ɗaukar ɗalibai haziƙai su kai su can Turai su koyi Turanci da koyi Larabci da ilimin da tunanin mudubin Bature, a zo a caccaki musulunci a gidan musulmi. To shine aka ɗauko magana akan Imam Zuhri. Imam Zuhrin da ya kasance idan ya haddace abu ba ya sake muraja. An jarraba shi ba yau ba, ba gobe ba. Duk malamai sun sallama masa. Malamin malamai, malamin sai Imam Malik, Imam Ishaq bin Rahuya da makamantansu. Umda ne ake jin haushinsa, yana da yadda tula wajen khalifa, yana shiga wajen khalifa ya faɗi gaskiya, ya tsage ta kuma ya tafi. Ya kasance in ka zo wajensa kirki gare shi. Aka ce in karanta a nan, in ka tambaye shi kuɗi abinda ba mu iya ba, zai je ranto. Wallahi zai je ranto. Ya je ranto a wajen wani ya baka. Duk lokacin da ya samu kyauta daga wajen sarki ko gwamna sai biya. Kuma irin wannan sai ga Allah baya hana su. Mu ne in muka yi sai Allah ya hana mu, Allah ya shirye mu. In ka je karanto sai Allah ya ki miƙowa. Mai bashi ne tare hanyar masallaci ya shaƙe ka. Amma Allah sai ga sai Allah ya bashi. Ya ranto ya bayar, ya ranto ya bayar. Bawan Allah rahimahullah suka sa shi a gaba. Ko da ba wani hadisi da yake na ƙasar Sham da ƙasar Hijaz wanda bai bi ta wajensa ba. Ba wani hadisi wanda aka ce wanda bai itla'i ba sai kaɗan illa nadira Imam Zuhri. Kuma sai a ce Imam Zuhri ya dame su, Turawa suka ci a kansa don su ɓata shi. To shine magana ta fito a kansa a 1360 a Jami'ar Azhar. To da wannan abin ya abku, qala al-Ustaz Ahmad Amin. Sai wannan Ahmad Amin yake faɗa da Dr. Ali Hassan Abdul Qadir. Yake ga wannan Dr. Hassan Abdul Qadir, wa huwa alladhi uthirat ad-dajjatu hawlahu. Shi wannan bawan Allah Hassan Abdul Qadir shi ya fito da wannan batu, ya bayyana a cikin rubuce-rubucensa. To shi ake magana a kansa. Yana da kyau mu san wane ne wannan bawan Allah Hassan Abdul Qadir. Malam a footnote na 67 yake cewa kana Dr. Ali Hassan mujazan min kulliyati usuluddin fi qism at-tarikh bil Azhar. Yace wannan bawan Allah an bashi damar ya koyar a kulliyati usuluddin a ɓangaren tarihi a Jami'ar Azhar. Wa akhadha shahadat doctora, ya samu PhD ɗinsa fi qism al-falsafa min Almaniya. To kaji PhD ɗinsa ma a falsafa, ya ɗau falsafa ta addini ko ce ta addinai. Me falsafa? Yadda za ka gane maganan mutane ka faɗi ra'ayinka, kana da ‘yanci wajen ruguza ko menene. Ita ce falsafa. Mai falsafa zai ruguza duk maganar da ya ga dama. Ko da kana da freedom of thinking, tunani, ko ka faɗi views ɗin kai da kake so. Saura minti 2. A ƙasar Germany. Wa uyyina ustazan, da ya dawo aka sanya shi zama Ustaz, lecturer kenan, tarihi at-tashri' al-islami, da ko da shari'a ta musulunci. Kaji ne ko a bashi ko da falsafar suka ɗauko shari'a musulunci zai koyar. Fi ahdi Sheikh al-Maraghi, a zamanin Sheikh Maraghi. Fa kana awwalu darsin, farkon darasin da ya koya musu, kamar qala Dr. Sibai, lokacin Dr. Sibai dalibi ne ya zo shiga ajin su, yace talaqainahu wa anhu an bada'ahu bi mithli hadha al-kalam. Yace mun ɗauki karatu daga gare shi inda ya fara da cewa da shigo aji, yace inni sa'udarrisu lakum, yace lalle zan koyar da ku tarihin tashri' Islami, tarihin kafa shari'a na musulunci, walakin ala tariqatin ilmiya, sai dai a bisa wata hanya ta ilimi, la ahda lil Azhar biha, wanda ilimin Azhar da tsarin ilimin karatun Azhar bai san su ba. Wato ya zo da abu sabo kenan.
Ina ya samu sabo? Wajen Turawa. Wa inni a'tarifu lakum, lalle zan tabbatar muku cewa bi anni ta'allamtu fil Azhar, lalle na koyi ilimi a ƙasar Azhar, a jami'ar Azhar, qurabata 14 aman, wani shekara 14, falam afham al-islam, inna lillahi, wa ban fahimci musulunci. Shekarsa 14 Azhar ana koya masa Qur'ani da hadisi da tafsiri, duk bai fahimci musulunci ba da fiqh. Yace walakin fahimtu al-islam, sai da shi ya fahimci musulunci ne hina dirasati fil Almaniya ko fi Almaniya. Ya fahimci ilimin addinin musulunci lokacin da je Germany. Yace wal ajibu, abun ban mamaki, annahu bada'a darsahu min tarikh as-sunnah an-nabawiyya, sai fara karatunsa daga ilimin sunnan Nabi sallam min kitab, daga littafin Dirasatun Islamiyya na Goldziher. Goldziher wane ne shi? Shi ma ya rayu Namsawi ne, ya rayu a Germany. Bai hude ne asalinsa. Ya daga cikin makiran mutane wurin Goldziher. Ya yi Atraful Hadith, wanda makirci. Atraful Hadith bai littafi ya tuntume mai mujalladai, ya da ka taraful hadith. Duk hadisin da ya fara da alphabetical ya bi, innamal a'malu bi, duk hadisin da ya fara inna inna zai kawo maka shi. Kullu kullu da kaf zai kawo maka shi. Kutubu sunna, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, duk inda zaka same shi da references. Ya aiki tukuru. Amma wane ne shi? Bai yayi ne dan ya simplifying din aiki wajen yi musulmi bulala. Ya kasance ya amfani mu littafin taraf hadis, malaman masu bincike sun amfani da shi. Amma yayin da ya samu sauƙi wajen neman hadisi cikin sauƙi, ya bulala wa musulmi. To wannan bawan Allah shi Ali Hassan, farkon abin da ya fara, littafin wannan bawan Allah zai koyar, littafin kafiri musashirki zai koyar da shi a jami'ar Azhar. Wanda yake wannan bawan Allah, wannan gwanzai al-mustashriq orientalist ne, al-majri al-yahudi ba yahudi. Ka duba Sunna Makarantuwa shafi na 19, akwai magana sa. Wa fi ma ba'd, bayan nan kuma katabar Dr. Ali Hassan, sai wannan doktor da ake magana akan sa, wanda shi Ahmad Amin da baya shawara, ai baka yi dabara ba, ka bi dabara ta, ka bi hanya ta, shine wannan. Shi ma sai littafi Nazaratun Amma fi Tarikh al-Fiqh al-Islami, duba na gabaki ɗaya game da tarihi na fiqh na musulunci. Me yake yi? Malace yudandinu fihi aidan haula ra'yi Goldziher fil hadith. Inda ke kawai ake komowa, kawai yana yin sa ne akan ra'ayin Goldziher, yana kan ba ma shi yana gyara shi akan hadisi. Wa ta'akhur tadwinihi, sannan suka fa hujja cewa ai Qur'ani, ai hadisi ba rubuta shi da wuri ba, sai bayan shekara 100 aka rubuta shi. Kaga wanda ya haddace ya haddace, wanda ya manta ya manta. Wa annahu natijatan litatawwur ad-dini, kuma ba a rubuta shi da aka samu ci gaban ilimin addini aka rubuta shi, amma tuntun din ba a samu ci gaban ilimin addini ba. Haka zagi yake, ya zagi sahabbai, zagi tabi'a, da kuma ci gaban siyasa wal ijtima'i, zamantakewa. Yace lil islami fil qarnayn al awwal wa thani, wanda aka samu ƙarni na farko da ƙarni na biyu. Wa annahu laysa sahihan, ke wannan batu ba haka ba ne, yuqalu, da ake faɗa, innahu wathiqatun lil islami fi ahdihi al awwal, shi ke faɗa ba cewa wai rubutun hadisi tuntuni zamanin farko na sallam da sahabbansa akwai wannan hadisi a rubuce, ya ce wannan ba daidai ba ne. Fi ahdihi al-awwal, ahd at-tufula, walakinahu atharun min athar juhud al-islami fi asri an-nuduj. Ya sake cewa wa yaqulu fil hami, shi ke faɗa a cikin footnote ɗinsa, ya ce hadha ar-ra'yu alladhi tatanaqaluhu aw tanaqaltuhu aw tanquluhu, kaga wannan ra'ayi da kake ɗaukan sa ko ra'ayi Goldziher fi kitabi Dirasat Islamiyya, ya ce Nazratun Amma fi Tarikh al-Fiqh al-Islami, shafi na 160 da 26 zuwa 27. An buga shi a ƙasar Misra, bugu na shekara 10956, kuma Da'iratul Ma'arif al-Islamiyya, madda al-hadith. Wanzur at-tafasil fi sunna qabla tadwin, kado bayanin wannan da aka ambata, shafin 249. Hakaza kana mu'jaban bi ara'i al-mustashriqin, haka wannan shi Ali Ahsan abun yana burge shi ya ji ra'ayin mustashriqi Turawa suna faɗan magana didda sunna, akan sunna da suka sunna wa gaira da makamantansu. Wali ajli hada, saboda wannan ne, la'alla al-Ustad Ahmad Amin, shi Ustad Ahmad Amin, allamahu, ke koya masa tariqata bathi afkarihi, koya masa hanyar yadda ake yada ra'ayi mummuna a cikin jama'a, fil awsat al-ilmiyya, a cikin masu neman ilimi, da samtin, da shiru. Baka cewa ka ɗauko daga wajen bature, baka cewa ka ɗauko daga wajen mustashriqi, musulmi ba su ɗauka ba, sai ka cire sunansu sai ka sa sunanka. Idan mun koma inda aka sa footnote 67, Yace wa huwa alladhi uthirat ad-dajjatu hawlahu, akan sa aka fara wannan rigima. Ali Hassan da ya wannan littafi Abdul Qadir a Jami'ar Azhar, me yake cewa? Za mu karanta sai mu tsaya. Ace innal Azhar, kaga Azhar, la yaqbalu al-ara ilmiya. Wa ke ga masa wannan? Ahmad Amin yake bashi nasiha. Kaga Jami'ar Azhar ba sa karɓar ilimin malamai al-ilmiya al-hurra, wato maganganu na ilimi wanda yake mai yanci, ka zagi wanda kaga dama, ka aiwata da kwalma da abin da kake so kuma a karɓe ka. Azhar ba sa so. Fa khairu tariqatin, hanya mafi alkhairi, li bathi ma tarahu munasiban, dan yada abin da kake so kaga ya dace a yada shi, min aqwal mustashriqin, daga maganganun masu ilimin istishraqi, Allah tansibaha ilaihim, kar ka jingina wannan batutuwa nasu zuwa gare su bi sarahatin, a fili, walakin idfa'aha ila al-azharin, sai dai ka jefa wannan ra'ayi wajen malaman Azhar, ala annaha bahthun minka, sai kuma ai bincike kai na ilimi, wa albasha thawban minka, ka sanya mata tufafi da gare ka, la yuzijuhum, wanda ba zai dame su ba. Saboda in ka zo da tufafin musulunci, dan uwa ne musulmi, amma ka zo da tufafin kurosi ba za a yadda ba. La yuzijuhum massaha, wanda in sun taba ba su damu ba, kama fa'altu ana, kamar da shi yake faɗa Ahmad Amin shi ma fi fadl islami wa dhuhal islam. Sai ya zagi musulunci, ya ka gane, ya ka bi kyakkyawan tunani za gane ya zagi musulunci, sai ka wuce baka san ya zagi musulunci ba. Yace hada ma sami'tuhu min Dr. Ali Hassan yawma idin naqlan an Ustaz Ahmad Amin. Yace wannan shine abin da yaji wato Ali Hassan ya faɗa wanda Ahmad Amin ya gaya masa. Ka duba footnote na 68, suna makaratuwa, shafin 238. Rufe wannan karatu game da Ahmad Amin, hakaza ya dussu a'ya'ul ilmi almunafiquna, haka ma adiya'ul ilmi, masu da'awar ilimi suke cusa ra'ayyuka wanda suke mutanen su munafiquna ne, muwaluna musashriqina al-islam, sun fi bibiyar da yin biyayya ga mustashriqai akan musulmi, suna suke yada wannan ra'ayi. Wa yamzujuna as-summa bid-dasm, sai su hada summu da mai mai amfani, sai su hada shi da sum, da poison. Wa yukhallituna al-haqqa bil batil, ta da gaskiya da ƙarya. Fa yaqa'u man la rusukha lahu fi shari'a, sai mutumin da ba shi da tabbaci, ba da ilimi na hakika na shari'a, bai kafu ba, sai ya fada cikin wannan musiba da wannan fitina ya bata. Yadda wasu malaman da dama suka bata a wannan ƙasa, a ga malami mai larabci ya gado gidan karatu, amma yana suka sahabbai, yana suka hadisin ma'ayan sallah, ko da ya bata ciki. Wa ulumiha farisatan, sai zama farisa, abun farauta, li afkarihim, ga wa'annan ra'ayika nasu, almustawrada, wanda aka ɗauko daga waje. Dhannan minhu, sai ɗauka cewa anna ashabaha min al-kuttab al-muslimin, ai wanda suka rubuta wannan batutuwa, ai marubuta musulmi ne suka rubuta, ɗan gidan ne suka rubuta, sun san abin da yake ciki, sun san hakika. Su wa'annan musulmin marubutan yakan ji addadina, masu kare musulunci ne, almayamina an haidi al-islam, wanda suke kare darajar musulunci da kuma abin da yake cikinsa. Haka Ahmad Amin ya ɗauka, haka yake aƙidarsa, haka yake yaɗawa. Wannan shine ƙarshen bayani game da Ahmad Amin, Dr. Ahmad Amin, da makircinsa, wanda ya mutu bai bar ra'ayinsa ba wajen suka hadisi da kuma aibanta malaman sunna da sabon ayi sallah. Sati mai zuwa insha Allah za mu ɗauki Ismail Adham, sannan mu ɗauki Muhammad Abu Rayya, Mahmud Abu Rayya, wanda shi nasa akwai maganganu da yawa. Insha Allah, Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya inda akwai tambaya ɗauko biyu sai. Allahu a'lam.